Hanyoyin garinmu ne a lalace, na san shine bata ma taya. Babu wani aiki da aka mana a Gombe.
A'a kai malam, ni da ma can taya ta a lalace take tun da na shigo garin nan. Ni baƙo ne, amma tun daga kan hanya da nake shigowa na ga manyan gine-gine da manyan ayyukan da a shekara 3.5 baya babu su, ban gani ba. Kuma ina shigowa cikin garin Gombe nan na yi yawo, hatta Mega Park na ga ya ƙarasa, wanda mai girma tsohon gwamna Dan Kwambe ya fara yi. Kuma tun daga cikin Jeka da Fara har nan da na zo akan kwalta na zo.
To kai malam da kake wannan maganar, wani aiki aka yi a ƙasa wanda ido zai iya gani?
A kowace ƙaramar hukuma a jihar Gombe, mai girma gwamna Malam Inuwa Yahaya ya mana titi mai tsayin kilomita 100.
A kowace mazaɓa, gwamna Inuwa ya mana asibitin shaka tafi 114.
Kwarai da gaske. Sannan mai girma gwamna ya kawo injinan haɗa taki. Tun da ya zama gwamna, taki bai taɓa yankewa ba a jihar Gombe, ana rabawa manoma. Sannan mai girma gwamna ya biya wa ɗalibai kuɗin jarrabawa WAEC da NECO, kuma duk sun ci, daga mai 9 sai mai 8 sai mai 7. To me muke nema mu matasa?
An saka mana wutar lantarki mai amfani da hasken rana cikin jihar Gombe, lungu da sako, duk dare muna amfani da shi cikin kwanciyar hankali da tsaro.
Gombawa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kukan sai dai ku gode wa Allah. Kuma idan har kuka ci gaba da haƙuri, ayyukan alkhairi ma ba ku fara ganin komai ba.
Kai, idan ko haka ne, lalle na zama kifin rijiya. Muna jin alkhairansa sama-sama, amma 'yan adawa suke yaɗa ƙarya, suna ɓoye alkhairansa, suna faɗar sharri a kansa. Gaskiya daga yau na daina yarda da maganar teburin mai shayi. Daga yau na zama ɗan amutun mai girma gwamna Malam Inuwa Yahaya.
Malam, ya sauri ka ƙara samun da Allah ba gurin nan.